Yanzu nan Zakzaky ma fa wai jikan annabi ne. Kuma abin ya baku dariya ko? Da tafka dafkan kwalansa fa a kumatu, wai sharifi ne. Wallahi wannan wasan yana da ban dariya ƙwarai da gaske da rainin hankali. Kuma abin da zai baka mamaki su a wajen 'yan Shi'a ma na ban dariya. Yanzu kaga Zakzaky yana da yayye da ƙanne, kuma yayyansa ciki akwai 'yan izala. Yanzu shugaban izala na Zaria Local Government, Malam Sani Yakubu, wansa ne, mahaifinsu ɗaya. Amma shi ba sharifi ba ne saboda shi ɗan izala ne. Amma shi ƙanin sharifi ne saboda ɗan Shi'a ne, kalan dangi ko?
Shi'a ba a santa ba sai 'yan shekarun nan, shekara ba su wuce 25 ba. Sabuwan aƙida ce a ƙasar nan. Za ku yi mamaki, a cikin garin Zaria ba bai wuce ka ƙirga gida uku ba ko gida huɗu ko gida kai, ba za ka ƙirga gida 10 ba da ke da 'yan Shi'a. Ba za ka iya samun mutum 50 ba a cikin garin Zaria. Ko gidanmu mutum nawa ne? Mutum uku ne. In ban da jagoran, mutum uku ne. Ba ta daɗe ba, kuma ba ta da wuyan kayi, ba ta da wuyan kayar da ita ba. Al'umma mu sun fahimce ta. Yanzu a nan kai bari dai. Wasu subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To haka zaka ga su 'yan Shi'a sun fi zaƙewa a nan. Suka je suka zaɓi waɗansu mutane mutum 12, suka ware, suka ce wai su ne waɗannan mutane 12 da annabi ya ce halifofi za a yi cikin Ƙuraishawa, ga su su 12. Abin da zai baka mamaki, a cikinsu har da Khomeini, shi ma abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, shi ma wai sharifi ne. Irin wannan abubuwa na wasa da addini, na rainin hankalin mutane.